Tashina tsakanin ma'aurata guda biyu. Um, Allah bai wajabta wa namiji ya yi adalci tsakanin kaga. Allah bai wajabta wa namiji ya yi adalci a tsakanin matansa wajen soyayyarsu a cikin zuciya ba. Zan maimaita. Allah bai wajabta wa namiji ya yi adalci a tsakanin matansa akan soyayyarsu a cikin zuciya ba. Ma'ana a ce yanda yake son Kaltume 100%, haka yake son kishiyar Kaltume Kande 100%, haka yake son kishiyarta Balki 100%. A'a, ku yi haƙuri ku ji yadda bayani yake. Namiji dole ya ji ya fi son wata a cikin matansa guda biyu ko uku, wataƙila ke ce, wataƙila ba ke ce ba. In na ce ya fi so, ba ana nufin ke baya son ki ba ne, amma da za a auna nauyin soyayyar, wance ta fi ki kwashe zuciyar mijin da yawa, ta mamaye zuciyar 60, ke kuma an barki da 40, ko ta mamaye 70, ko kuma sauran mata ukun an barku da 30, a tsakanin 30 kuka raba kowa goma goma. Namiji ba zai iya daidaita soyayyar da yake yi wa matansa biyu ko uku ko huɗu ba. To amma an hana ya yi aiki da wannan abin da zuciyarsa ta nuna masa ya fi son wance, an hana to ya fifita wance kuma akan wani abu saboda ya fi son ta. Wannan hukuncin haka yake dangane da saduwa ta aure. Allah bai wajabta wa ɗa namiji wajibcin sai ya daidaita tsakanin matansa biyu ko uku a wajen kusantar juna na auratayya ba. Idan Allah ya sa yana wajen ki yana da sha'awa, bismillah, alhamdulillah. Idan bai da sha'awa, rabonki kenan, sai ki haƙura ya tafi. A ya zo ɗakin ki lafiyarsa ƙalau, alhamdulillah. Ke kuma kina karɓan girki da ledar maganin sa ma ya shigo miki ɗaki, zance ya lalace. A'a, wacce ta fi ki wayo, ta fi ki dabara, ta fi ki jan hankalin miji, ta fi ki iya kwalliya wa miji, ta fi ki yi wa miji abin da za ta ɗauki hankalinsa har ya ji yana neman kusantarta, sai ta fi ki cin moriyar miji ta wannan ɓangaren, kuma a ɓoye ne, ba za ki iya ganewa ba, a ɗaki ne. Ke kuma mafaɗaciya ce, ‘yar hancini ce, sai gulma, sai faɗa da miji. Kullum miji idan ya zo ɗakinki da daddare ba zai yi bacci ba, da baƙin cikinki da ɓacin ranki zai yi. Yaya za a yi ya nemi ya kusance ki ma? Babu. To wani lokacin mata ku da kanku da kanku kuke yi wa kanku ɓari, kuma ɓarin ya cutar da ku. Namiji in ya tashi ya share mace wani lokacin, wallahi sai zubar da ke shekara guda ba abin da idame shi, ba za a magani a jikinsa ba. Ita harkokinsa da mu'amaloli, musamman in yana da mata ɗaya, biyu, uku.
In ya watsar da ke, fakin ɗinki, ya zubar da ke, ha, ba labarinki, sai dai ki rinka jin labarin wanci tana da miji. Ke kam kina dai aiki, kina kula da yara. Da haka kowa ta san yadda za ta riƙe miji, kowa ta san yadda za ta kula da ɗakinta, kowa ta san yadda za ta mallaki mai gidanta ko ta lallaɓi mai gidanta. Ai daman shine aka ce ke mace ne ai. Ai ku mata dama Allah ya ba ku sirri a tattare da ku da yawa. Manzo Allah ce ya ce ma ra'aitu wato naqisati aqlin wa din, ko min naqisati aqlin wa dinin. Ban taba ga waɗanda suke da tawaya a hankali, tawaya a addini, amma suke share, suke ɗauke hankalin mai hankali cikin maza ba irin ku. Ƙaramar mace mai shekaru kaɗan za ta iya ɗebe tunanin babban mutum ya zama yana binta kawai sai yanda ta yi da shi. Mata suna da wannan baiwa Allah ya ba su. Wani lokacin in namiji ya fanɗara ko a ofis ko shugaba ko na abu, ba matarsa ake kama kafanta ba? Aka ce da ka je kana ta wahala, masinjoji da PA suna wahal da kai, samu wani abun alheri ka kai wa matar gwamna ka sha mamaki. Duk kwangilan da kake nema an gama baka. Wasu Allah ya ba su wannan dama, sirri ne. Amma ke matsalarki baki ma san ta yaya ake bi a samu wannan matsayi ba a gidan miji, baki san shi ba. Kin lalata tunaninki da bala'in kishi, kin lalata tunaninki da bin gidajen bokaye, kin lalata tunaninki, kin mai da kanki baya. Yanzu abin da ke faruwa, wasu a cikin ku ana mata kishiya ta ajiye makamanta. A'a, kuma da kanta za ta rinka faɗa, wai tana faɗan wai bakar magana. A'a, yau mu ai ba da mu ake ba yanzu, ai mu kaman zama ƙwallon mangwaro. Tana ɗan ɗaga ɗanta, ɗan albarka, ɗan albarka, ka wahal da uwarka, ɗan albarka, babanka ya guje ta, ɗan albarka. Wai ana gaya wa miji wai bakar magana. Namiji ba ruwansa, zai yi dariya ya dariya, in ya gama kuma ya tafi ɗakin wancan ɗin, ita kuma ta kula da shi. Ki daina dan mai gidanki ya yi sabon aure. Ita mace sirri ne, Allah ya san wace ce tafi wata, ba amarci ko yarinta ne ba. Hikima da ƙwarewa. Kun samu matsala yara 'yan mata. Matsalar ku shine wato ba kwa zama da iyayenku dattawa suna gaya muku loga ta zaman aure da sirrin daɗewa a gidan aure irin na da. Yanzu matsalar ku a TikTok kuke neman shawara, a WhatsApp kuke neman shawara, a YouTube, a Telegram, Instagram. Ga iyayenku nan dattawa tsofaffi. Na rantse muku da Allah, anan akwai mai shekara 80, mai shekara 100. Ku tambaye ta, akwai wanda ta shekara 60 ko yaji bata taɓa yi ba. Har suka rabu da mijinta ba ta taɓa, aurenta bai taɓa mutuwa ba. Akwai wanda yanzu tana da shekara kusan 70, shekara kaza a duniya, miji ɗaya ta sani, aure ɗaya ta yi. Amma yau matan yau haka suke? Da bambanci. To da za ku daure ku rinka bin su, akwai kunya tabbas, amma a hankali suna nuna muku, suna nuna muku, to za ku gane wasu logogi da ake riƙe namijin shi. Wannan wayar ƙaryar, wannan waya ta ƙarya ba za ta riƙe miki miji ba. Ƙarya da ake yadawa a ciki, da ƙungiyoyin mata na ƙarya, 'yan maɗigo da 'yan neman maza da matsafan mata, waɗannan ba su ne za su riƙe miki miji ki samu jin daɗin rayuwar aure da shi ba. To mu dawo kan maganarmu. Ina muku wannan bayani ne cikin nutsuwa don kada a samu matsala tsakaninku da ma'auratanku. Na farko an ce miji ya yi miki adalci fil mabiti, a kwanan gida.
In an ce kwanan gida, ya zo ya kwana a gidanki, ba lalle sai sunna ta gudana tsakaninki da shi ba, ya dai kwana a gida. Wal ata, bayarwa, duk abin da zai ɗauka ya bayar, yayi adalci. In ya bawa Talatu, to ya kai wa Maryamu ma. In ya bawa Kande, to ya bawa Altine. Kin ga al'ata, ya babbayar. Kar ki je ki ji mai gida yayi walfaya ya raba abubuwa, ke kuma shiru ba a baki ba. Ki tambaya ce haka na ga dama ba zan bayar ba, a'a, kai zalunci. To kin ga wannan wajibi ne ko? To amma maganar soyayya, ya ji cewa yanda yake son waccar haka yake son ki, wannan kuma fili ne na farauta. Kowa ta je ta nemo yanda mijinta zai so ta. Kowa ta je ta yi aiki ba zama. Ki je ki tambaya, yaya ake yi miji ya so matarsa? Da me da me zan rinka yi mijina ya so ni? Da me da me zan rinka yi in samu gindin zama a zuciya? Matsalar ku, kun fi damuwa da samu neman gindin zama a gida, a gini, amma ba kwa neman gindin zama a cikin zukata. Idan kika samu gindin zama a zuciyar mijinki, to kin gama samun gindin zama a ɗakinsa, a gidansa, a ko'ina yake, tunda kina zuciyarsa. To amma abin da ya dame ki, ko za ki ci mutuncinsa ko za ki wulaƙanta shi, tunda dai kin san bai isa ya sake ki ba saboda 'ya'ya, ko bai isa ya sake ki ba saboda shi yaron ubanki ne, ko bai isa ya sake ki ba tunda ai shi wannan ɗin, wannan almajirin babanki ne, ko kaza ko kaza. To an yadda ya ajiye kina zaune a gidan, kin samu gindin zama a gida, amma baki samu gindin zama a zuciya ba. Gaba ɗaya rayuwarsa ta auren, in ya je ɗakin waccan, mantawa ma zai yana da wata mata ba wannan ba. Ba kwa ganewa. To wannan is a critical condition, wani irin yanayi da mace mai tsanani take shiga. To kuma gashi Allah bai wajabta masa ba sai ya nuna son sa, dole sai ya soki. Yanzu ina da riguna guda biyar, shida, bakwai, dole akwai rigar da na fi santa akan wata. Ina da mota guda biyu, uku, huɗu misali, dole a raina zan ji na fi son wata mota, ko da ban fito na fada a duniya ta ji ba. To wallahi ina gaya muku haka mai mata biyu, uku. Amma mu maza gaskiya ba ma son wannan bayani. Yau dan ni yanzu ni wannan bayanin ma da na san da iyali na a nan, gaskiya ba zan yi ba, tsallakewa zan yi. A yaushe? A'a, ba zan yi ba. Ran da bata nan sai na je ne bayani, dole sai na faɗa gaskiya. Wani malami ne wai an zo ana karatu, ana jan aya, ana bayani, ana sharhi, ana kaza, ana kaza, sai aka zo daidai kuma ga matansa a wurin. Sai ya ce mai jan baki, "Kai, wannan aya ba yau za a fassara ba, bayanin ta ba yau ba." Ya ce, "Ja baki gaba." Aka ce, "Malam, yaya?" Daga baya ce, "Hauka nake? Uwar gida tana kallo na, ga ni ga ita, in jawo kaina matsala?" Ya ce, "Ba zan fassara yanzu ba." Kenan namiji zai iya yiwa akwai wata mata a ransa sama da sauran biyun ko uku. Qur'ani ne ya faɗa, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, amma fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya ba ku daidaita tsakanin soyayyar matanku a cikin zukatanku, ba za ku iya ba, in ji Allah. Amma abin da ba a so, kada namiji ya karkata karewar karkata gaba ɗaya, ya koma kan wata mace watsa da sauran. Sannan kuma kada ya je ya ɗauko wani abu na duniya ya ware wanda ya fi so ya ta bata, in tafiya ne ya ta yi da ita, idan wani abun alheri ne da ita, in wani abu za a bayar wa mutane ta ɓangaren ta, in ma fala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkan karkata da har matan ku za su gane raunin ku cewa ai wane kawai shi gani yake wance ce ita ce mata. Kamar yaya? Akwai mai gidan da ya ce, "Ni wallahi tallahi duk abin da za a kuke nema sai dai ku je wajen uwar gida ku tambaye ta." Suka ce, "Mai gida, ga mu ga ka, mu matanka ne na aure, kuma in muna neman za mu je unguwa, ko muna neman atamfa, ko muna neman wani abin alheri, ko na ga wani ƙwallo zan siya, ko na ga wani langa zan siya, ko na gani kaza, ko yara na, wai sai dai a je wajen uwar gidansa a gaya mata, shi ita ce za ta gaya masa." Wannan fala tamilu kullal maili ta haushi, ba daidai ba ne.
Ko duk abin da ya kawo a asirce sai ya je kai uwar gida ya ce raba muku. Na yadda ce ka raba musu, amma ka sa ido, dan ba kowace uwar gida ne mai adalci ba. Dole ka sa ido. Uwar gida ke ce babba, raba. Duk da wannan maganar uwar gida, uwar gida waye waye, zan zo daga baya zan yi wani karatu a kansa. Wai akwai ma uwar gida ko babu ne tukunna? Oh, akwai ko? To, za ku sha mamaki. Ku bi ni a hankali fa, ku lallaba ni a hankali. To, yanzu a nan gurin, idan har Allah ya ce wa namiji ba zai iya daidaita soyayyar da yake wa matansa ba, to me ake nufi? Kowace mace in kika fada gidan miji mai mata ɗaya, mai mata biyu, aiki ya same ki. Ita ƙoƙari ki samu yadda za ki samu gindin zama, don kar a barki a tasha. Don wallahi akwai matan da tuntunin an bar su a tasha, tana can da boron kayanta, mota ta tafi. Eh, sauran matan sun ɗauki mijin sun tafi, ita kuma tana na bakin tasha, ƙura yana ta buga ta. Kar ki yadda. Sannan abin da ya shafi alaƙa ta auratayya ta sunna, ba dole ne mijin in ya je can ɗakin ya yi alaƙa da wacce a daranta, kuma ke ma wai in ya zo dole sai ya yi ba. Saboda me? Imamul Baghawi ya ce fa inna zalika la yamlikuhu, ya ce fa inna zalika la yamlikuhu, baya iya mallakan haka. Sha'awa ce ai. Ita sha'awa ba a leda ake yawo da ita ba, aljihu ba ne ake sawa a ɗauko ta, yanayi ne yake iya kawowa. To sai Allah ya jarrabe ki, mijinki ya zo ɗakin ki aka gaya mai wani labari mara daɗi, kuma ranar girkin ki ne, shikenan al'amari ya rushe, baya cikin nutsuwa, baya cikin kwanciyar hankali. Kwanan ki ya tafi, ya dai kwana a gida, amma buƙatar ki ta sha'awa to baki same ta ba. Allah bai zai kama shi ba. Saboda me? Saboda bai da sha'awa. Abu na biyu, ke kika kashe kanki da kanki. Me kisa? Baki kula da kanki ba. Ina ce abu kam sai yana da kyau za a yi sha'awarsa, kuma an gyara abu ake. Ko ku da 'ya'yanku ai, in kun tsaftace yaro, kun gyara, kun masa kwalliya, kun masa foda, sai a ta karɓansa ana riƙewa. Amma in yaro ya zama da kashi a jikinsa da majina, kowa idan an kawo ya zai a riƙe kayanki, wallahi ba za a ɗauke shi ba. To matsalar ku ku mata, ku yi haƙuri na gaya muku, ba kwa son wani lokacin a gaya muku wannan. Damuwar ku shine wato jahilci yana muku illa, sannan rashin wayewa a rayuwa yana muku illa. Namiji da kike gani kina iya koransa a ɗakin ki ko da bai bar ɗakin ba, amma da muguwar ɗabi'ar ki zaki iya korarsa da kuma shegiyar ƙazanta. To ya zo ya ganki cikin dauɗa, kin zo kin wuce, ya ji wani gum ya bi bayan ki. Yaushe zai yi wani sha'awar ya neme ki? Yana shiga sai ki in kika ji ana kakakakakaka ya sa sakata a ɗakinsa, bai buƙatar ki zo. Wata ta zo tana kwan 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 kwan, ya ce waye ne? Eh, ta ce wance ne. Ya ce na yi bacci. A ya aka ka amsa to? Mai bacci yana magana? Wallahi bai da buƙata, ba mafarki yake ba, yana sane, an addabe shi ne. Akwai matar da kuma ita ba ta da ganewa, mai gidanta ya dawo cikin gajiya, ya dawo kasuwa, ya dawo ofis, ana lura ne da yanayin miji. Ta zo ta hana shi bacci, te ta mai surutu, te ta buruntu, ta kunna wuta, ta kashe, ta murƙusa kaza, ta yi kaza. Bawan Allah yana ta juyi. In kin ga miji ya juya nan, ya juya nan, ya juya nan, wallahi bacci ya kasa, yana buƙatar nutsuwa ne. Sai ki tattare ɗan jaririn ki mai shegen kukan nan, ku fita falo, ku je can ku gare ta, ko ki je kicin ki sake tuka sabon tuwo da daddare, kafin tuwon ya nuna ai yaron yayi bacci ko. To amma ba ku ganewa, wancan ɗakin in ya je yana samun nutsuwa, ke ko idan ya zo kukan jaririnki kaɗai ya ishe shi bala'i. Amin. Na san ke ɗaya zaki wannan addu'ar, ai sauran kam suna gade abin bai musu daidai ba, musamman masu jego. Wannan karatun masu jego ba sa son sa. Wato Allah ya sa Ramadan ya ƙare, na so na yi karatu na musamman akan alaƙar mai jego da miji, rayuwar masu jego, azabar da masu jego suke wa maza a gidajensu, gudun da maza suke wa masu jego, abin ya lalace. To amma ba lokaci. Da haka kina ji na ko?
In kin yi abin da kika jawo hankalin mijinki, hankalinsa ya dawo gare ki, kin ci ribar lokacinki. In ku kika yi ta rashin hankali, wallahi zai ta zuwa ya dawo yau shiru, gobe ma ya dawo yau shiru, sati kaza ya dawo. Yanzu akwai matar da bata ganin miji shi sati sati saboda suna da yawa. Haka zai ta zuwa yana komawa, kuma wallahi Allah bai zai tambaye shi ba. Ta bai da sha'awa. Mutumin da ya zo yake cikin kazanta, an zo an kwanta akan gadon ki, kan filan ki yana ɗoyi, kafa faso kamar an saka kwandala a ciki. To ga wata lauya ta ce wai akwai masu sadaure. Sadauren nan a nemi rob a rinka shafa masa da magani a kore shi dan Allah, dan maza ba sa son sadauren nan. Ƙwarai da gaske. Yana jan zanin gado ko shakka babu. Wallahi ni ma na taba zuwa garin nan sadaure ya kama ni, ban ji daɗi ba, sai in ji wani kururus kururus, na ce kai, ni ce ashe haka yake sadauren nan. To Allah ya raba mu da sadaure. Wallahi in baki shawara, duk matar da take da sadaure ta samu safanta kala bakwai, safa yau kala kaza, gobe kin ga kin rufe kayanki bai magani ba, ko ba haka ba ne ba? Shikenan, ai harka ce ta rufin asiri, Allah ya rufa mana asiri, ko ba haka ba ne ba? To kowa ta je ta dage ta ƙoƙari, Allah muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya sa mu dace. Ga kwanaki sun gangaro, karatu yayi daɗi kuma kwanaki sun ƙare wallahi. Wallahi na so na bankaɗo wasu abubuwa masu muhimmanci da za su taimaka. Dan gaskiya mazan wannan zamani idan ba a gane logansu ba za su wahal da mutum. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dakata a nan, gobe in na zo zan ƙarisa insha Allah ta'ala, sai kuma mu yi addu'a ta rufewa gobe insha Allah ta'ala war haka.